Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya reshen jihar Zamfara ta bi sahun takwarorinta da ke faɗin ƙasar nan wajen gudanar da zanga-zangar lumana kamar yadda uwar ƙungiyar ta umarta. Zanga-zangar na da manufar tursasawa gwamnati ta biya wa ƙungiyar da buƙatocinta da suka shafi hauhawar farashin kayan abinci, matsalolin tsaro da ke addabar wannan ƙasar da kuma inganta walwala da jin daɗin ma'aikata. Shugaban ƙungiyar ƙwadagon ta ƙasa reshen jihar Zamfara, Sani Halliru, wanda ya bayyana damuwarsa dangane da halin matsin rayuwa da al'ummar ƙasar nan ke fuskanta, ya ce za su ci gaba da yin kiraye-kiraye har sai lokacin da gwamnati ta biya masu da buƙatocinsu.
Tun da gwamnatin ga ta shigo, al'umma sun ka shiga fitinar da kullum kwammaje da yau. Wannan abu mun yi kira, mun yi bayani, mun yi jawabi kawai watsa labaru, sun ƙi saurare. So muka ba da takardar shiga yajin aiki nan gaba in har ba a yi abin da ya kamata na cika alƙawallan da an kai.
Da yake tarbar tawagar masu zanga-zangar a madadin gwamnatin jihar Zamfara, shugaban ma'aikata na jiha Alhaji Ahmad Aliyu Liman ya jaddada ƙudurin gwamnati mai ci yanzu na ci gaba da inganta walwala da jin daɗin al'ummar wannan jihar, ya kuma nemi ƙarin goyon baya da haɗin kai ga ƙungiyar domin ciyar da wannan jihar a gaba.
Za a ci gaba da ayyuka alheri. An ga yadda ake biyan albashi a kan kari ba saɓawa. Duk bashin da ya zo iske na albashi ya biya shi. An ga cewa haƙoƙan waɗanda suka ga aji aiki akwai bashi na shekara 13 duk ya tattara ya biya.
An dai tsara gudanar da zanga-zangar tsawon kwana 2 a matsayin gargaɗi, wanda 'yan gwamnati ta kasa biya ma ƙungiyar da buƙatocinta za ta shiga yajin aikin sai baba ta gani. Murtala Bala Gusau, labarun NTA.